Barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. Za ku ji cewa wasu mahara sun kashe mutane huɗu a jihar Katsina, yayin da ƙasar Ghana ta samu taimako daga ƙungiyar Tarayyar Turai na wasu motoci masu silke. Ma'aikatar lafiya a ƙasar Sudan ta bayyana cewa cutar kwalara da zazzaɓi mai saurin kisa a ƙasar yayi sanadin mutuwar wasu mutane, yayin da ma'aikatar lafiya ta Hamas ta sanar da mutuwar mutane sama da 8,000 biyo bayan harin, ko in ce ƙaddamar da wani gagarumin hari zuwa yankin Zirin Gaza da Isra'ila ta yi. To sai a gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musamman da wannan labari, akalla mutane huɗu ne, ciki har da ɗan sanda guda, aka kashe a wani hari da 'yan ta'adda suka kai a Domawa a ƙaramar hukumar Damusa ta jihar Katsina a daren Alhamis, tare da yin awon gaba da wasu da dama. An kuma sace mata biyar da wani ɗaya daga cikin mazauna garin, inda aka bayyana mutuwar ɗaya daga cikin maharan wanda aka kai ƙauyen Sukola da ke ƙaramar hukumar Bakori a jihar ta Katsina. Rahotanni daga yankin na nuni cewa 'yan ta'addan sun shiga cikin gari ne cikin garin, inda suka fara harbi ba kakkautawa don tsoratar da mutane, kuma mutane uku da 'yan ta'addan suka kashe na a matsayin barazana, kamar yadda wani shaida ya tabbatar wa jaridar Premium Times. Ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Jigawa ta ce likitoci da ƙwararru daga jihar na barin jihar ne domin yin aiki a wasu jihohin Najeriya saboda rashin albashi. Ƙungiyar likitoci ta ce daidaiton biya albashi ya sanya jihar Jigawa cikin jihohi na baya idan aka kwatanta da sauran jihohin Najeriya da ake bitar kuɗaɗen likitoci na tsawon lokaci. Kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, a jiya Asabar ne ƙasar Ghana ta karɓi sama da motoci 100 masu silke daga ƙungiyar Tarayyar Turai a matsayin taimako ga ƙasashen yammacin Afirka da ke fuskantar barazanar yaduwar hare-haren masu jihadi. Ƙasashe da dama a mashigin tekun Gine da suka hada da Togo, Benin da Cote d'Ivoire sun sha fama da hare-hare akan iyakokin ƙasashensu, yayin da Ghana ta ƙara yawan sojojinta akan iyakarta ta arewa. Motoci 105 masu silke da aka kai ƙasar ta Ghana a jiya Asabar, a cewar shugaban diplomasiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell, bayan wata gana da shugaban Ghana Nana Akufo Addo a Accra, ƙasar za ta mori wasu ƙarin kaya nan gaba. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Sudan ta sanar da cewa barkewar cutar kwalara da zazzaɓin mai saurin kisa a ƙasar da yaƙi ya daidaita sun yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 100 tun daga watan Agusta. Ma'aikatar ta ce an samu adadin mutane 1,049 da suka kamu da cutar kwalara, 73 daga cikinsu sun mutu ne a birnin Khartoum na jihar Aljazira da ke kudu da Gedaref a yammacin ƙasar. Khartoum na ɗaya daga cikin birane da suka fuskanci yaƙi tsakanin dakarun ƙasar tun a watan Afrilu. Dubban ɗaruruwan mazauna babban birnin Khartoum sun yi gudun hijira zuwa yankunan Gedaref da Aljazira, yankunan da ke fuskantar ƙarancin tsabtaccen ruwa. An kashe mutane huɗu da suka hada da sojojin Uganda biyu a gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a wani hari da ake danganta da 'yan tawayen ADF da ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS. Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kai harin a yammacin jiya Asabar a cikin wata sanarwa da ta fitar a tashoshinta na Telegram. Sai dai wani ma'aikacin gwamnatin, Barthelemy Kambale, ya shaida kan dillancin labaran Faransa AFP cewa wasu direbobin manyan motoci biyu, ɗan ƙasar Kenya da ɗan ƙasar Congo, suna daga cikin mutanen da harin ya ritsa da su. Mahalarta taron kolin Brazzaville a fannin da ya shafi kare gandun daji sun cimma matsaya ta haɓaka haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa don kare gandun daji, tsarin da ake kallo a matsayin mai muhimmanci ga ƙa'idojin yanayi. Bayan kwanaki 2 na aiki, na farko tare da masana sannan a matakin ministoci, taron da ke gudana a Congo Brazzaville ya haɗa kusan shugabannin ƙasashe 10. Shugabannin ƙasashen Afirka sun haɗa da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Afirka ta Tsakiya, Gabon, Equatorial Guinea, Guinea Bissau, Kenya, Sao Tome da kuma Principe, sai kuma ƙasar Comoros ne kawai suka halarci wannan taro da mai masaukin baki Denis Sassou Nguesso, yayin da sauran shugabannin suka kasance a taron ta hanyar bidiyo. A wata ziyara ɗan siyasar Faransa kuma ɗan adawa Jean-Luc Mélenchon ya kai Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ya bayyana takaicinsa ganin abin da ke faruwa a wasu yankunan ƙasar. Shugaban masu tsatsauran ra'ayi na Faransa ya yi kira a jiya Asabar a Kinshasa da aitini da jagora kuma ɗan gwagwarmaya wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen 'yantar da Afirka, wato Patrice Lumumba.
Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta sanar da mutuwar mutane sama da 8,000. Isra'ila ta ƙaddamar da wani gagarumin hari zuwa yankin zirin Gaza bayan da 'yan ƙungiyar ta Hamas suka kai farmaki kan iyakar Gaza a ranar 7 ga watan Oktoba, inda suka kashe mutane 1,400, galibi fararen hula, tare da kama kusan mutane 230 da ake garkuwa da su. Tun daga lokacin ne hare-haren da Isra'ila ta kai zirin Gaza ya yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 8,000, rabin su ƙananan yara, in ji ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin ikon Hamas. Ba tare ɓata lokaci ba, sai mu je ga shirmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a, barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
A matsayina na mamba a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kuma wanda ya fito daga nahiyar Afirka, rashin samun halin taimakawa don magance wata matsala ba yana nufin wai mun amince da abin da ke faruwa ba. Amma sai in ce maka, lalle mun gaza sauke nauyin da ya rataya a kanmu.
Tabbas kun gaza, saboda rundunar samar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Rwanda, Muniyar, ta kasa tsayar da kisan kiyashin da ya wakana a shekara 1994 a duk faɗin ƙasar. A matsayinsa na mataimakin magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan wanzar da zaman lafiya, yana magana ne kuma bisa dukkan alamu al'amurra sun fi ƙarfinsa ko kuma sun wuce saninsa. Lura da yadda kashe-kashen suka gudana ba tare da majalisar ta agaza ba. Hasali ma dakarun ƙasa da ƙasa janyewa suka riƙa yi daga Rwanda ana tsakiyar wannan tashin hankali. Sannu a hankali ƙungiyar 'yan tawayen FPR ta fara samun nasarar dakatar da waɗannan kashe-kashe, musamman a cikin yankunan da ke ƙarƙashin kulawarta. 'Yan tawayen sun shirya mayar da wani gagarumin martani ta hanyar amfani da makamai. Daga yanzu dai ba 'yan ƙabilar Tutsi ne ke gudu ba, a'a, 'yan Hutu ne yake neman tsira da rayukansu saboda ƙarfin ƙungiyar ta FPR da ke da cikakken tsari kuma take samun nasarori a farmakin da take kaiwa. Lalle ramuwar gayya ba kyau, saboda suna nuna ba sani ba sabo a har-haren da suke kaiwa kan 'yan ƙabilar Hutu. Jean-Marie Michombe na cikin 'yan tawayen FPR da ke barikin CND a birnin Kigali.
Yana da kyau a riƙa tantance yadda lamura suka faru. Ba na zaton cewa wannan ita ce manufar ƙungiyar FPR, amma ina iya cewa ƙungiyar alhaki ya rataya a wuyanta, saboda ita ce ke ɗauke da makamai a lokacin. Dole ne a bambance matsayi da rawar da 'yan siyasa waɗanda suka goyi bayan kashe-kashen da waɗanda ba su da hannu a ciki. Wasu daga cikinsu sun jima da barin gwamnati da sauran mukamai na hukuma. Ba abu bane mai wuya a iya tantance kusoshin 'yan siyasa da suka tsara wannan kisan gillar.
Wato dai kana nufin cewa ƙungiyar 'yan tawayen FPR na da wani reshe na siyasa da na mayaka da ake kira APR.
Haka ne, kuma ina ganin APR ce ya kamata a ɗigawa ayar wannan tambaya, saboda a lokacin Paul Kagame ne ke jagorancin sashen mayaka na APR, domin kuwa a lokacin gabashin Congo na zama babbar barazana ga tsaron Rwanda. Lura da irin ɗimbin mayaƙan da suka yi sansanoni a can. Amma tun farko, tunanina shine mu mayar da hankali ga yakar waɗannan dakaru da ke zame mana babbar barazana. Sai dai abin da muka zata ba shine muka gani a filin daga ba. Musamman farkon abin da muka gani a harin sansanin Kibero, sansani da ke kunshe da fararen hula ƙarƙashin kulawar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato HCR. Amma duk da haka, sai da Paul Kagame da dakarunsa suka afka a cikinsa. An kashe ɗimbin mutane a wannan wuri. Akwai wani kanar mai suna Iningira da yanzu aka ƙara masa girma zuwa janar lokacin aka kafa kotun bincike. Shi kaɗai ne aka tuhuma da wannan kisa, amma har yanzu shi ma ba abin da aka yi masa.
Gerard Gaimar tsohon babban alkali ne a Rwanda, wanda kuma aka so naɗawa a matsayin ministan shari'a na gwamnatin rikon kwaryar ƙasar.
Tun bayan da ƙungiyar 'yan tawayen FPR ta karɓe iko, babu batun bayyana ta'asar da dakarunta suka yi a bainar jama'a a Rwanda. Idan har kuka yi gigin yin muhawara akan wannan batu, to nan take za a jefa mutum a gidan yari kamar yadda ya faru ga uwar gida Ingabire.
Ko wataƙila ma a kashe mutum. Ina iya cewa wannan kisan irin na rashin imani da aka yi wa 'yan kabilar Hutu shine batun da ya kamata a warware a yanzu. A sani na da kuma ra'ayina shine babu wani kokwanto kan cewa lallai an aikata laifin. Tabbas abu ne da aka aikata na kisan gilla da aka yi wa 'yan kabilar Hutu a ƙasar Rwanda da kuma Congo. Waɗannan kashe-kashen an yi su ne ba adadi.
A watan Yulin 1994, bayan dogon lokaci ana wannan rikici inda har ƙungiyar 'yan tawayen FPR ta samu nasarar karɓe iko da ƙasar Ruwanda baki ɗaya. An lissafa sama da mutane miliyan 1 da aka kashe, yawancinsu 'yan kabilar Tutsi. Kimanin mutane miliyan 4 ne suka gudu zuwa ƙasar Zayir da a lokacin ke ƙarshen jagorancin Marshal Mobutu, wanda matsin lambar ƙasashen yamma ya sa ala dole ya buɗe iyakar ƙasar ga miliyoyin 'yan gudun hijira. A wannan lokaci ne ƙungiyar 'yan tawayen FPR ta ayyana kawo ƙarshen yaƙin. Kuma lokacin ne yawancin al'ummar duniya ta samu cikakken labarin bala'in kisan gillar da ya faru a wannan ƙasa. Yayin da ƙungiyar 'yan tawayen FPR ke neman kama waɗanda suka kitsa kisan kiyashin a Ruwanda, wasu sun samu mafaka a ƙasar Zayir makociya. Yayin da sauran 'yan ƙabilar Hutu da suka tsere sakamakon gusowar 'yan tawayen FPR sun kasance a cikin sansanoni na 'yan gudun hijira a Zayir, inda cutar kwalara ta ɓarke. Ranar 8 ga watan Nuwamba 1994, wani ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 955 ya amince da kafa kotun hukunta masu hannu a kisan kiyashin da aka yi a Ruwanda, wato kotun da ake kira da suna TPR.
Monsieur Jean Kabanda, il vous est reproché.
Jean Kabanda, an same ka da laifin kisa da cin zarafin 'yan kabilar Tutsi. Wannan babban laifi ne na neman shafe wata kabila daga doron ƙasa. Wannan kuma shine kisan ƙare dangi. Shin ka amince da aikata wannan laifi ko kuma a'a?
Plaidez-vous coupable ou non coupable?
Je plaide coupable.
Na amince da aikata wannan laifi.
Jean Kabanda da ke matsayin firaministan riƙon ƙwarya ya karɓi laifin kisa kisan kiyashin akan kabilar Tutsi. Don haka kotun hukunta laifukan kisan kiyashin wanda ta yanke masa hukunci. Kusan kashi 3 cikin 4 na mambobin gwamnatin riƙon ƙwarya sun shiga hannun sabbin magabata. Ministoci da dama na tsohuwar gwamnati an same su da hannuwa dumu-dumu cikin wannan aika-aika ta kisan ƙari dangi. Duk da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa kotun hukunta masu laifi a Ruwanda, to amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa bayar da bayani game da dalilan da suka sa ta kasa hana faruwar wannan ta'asa a daidai lokacin da take da ɗimbin dakaru waɗanda ke aikin wanzar da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Shugaban rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Janar Dallaire, wanda ya ce matsin lamba daga shugabanninsa na sama ne ya sa aka samu kurakurai a cikin ayyukansa, ya kuma fito fili ƙarara inda ya ziri shugabanninsa da ke birnin New York da cewa:
Tun lokacin da na lura ana raba wa fararen hula makamai ba a kan ka'ida ba, na so in ɗauki mataki a kai. Amma ina da shugaba, wato Janar Gerard Barry, ɗan ƙasar Canada, wanda nake mika wa duk wani rahoton ayyukan da nake gudanarwa. Suna ganin cewa da yake fararen hula ne ake baiwa makaman, hakan ba zai kasance mai haɗari ba. Duk da irin ƙwarewar da nake da ita da kuma daɗewa ta a Afirka, amma suka yi watsi da rahotannin da na bayar. Amma a ƙarshe dai rahoton da na aika game da wannan matsala da irin abin da ka iya biyo baya shi ne ya zama gaskiya.
Wannan zargi da aka yi wa magabatan na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York, shugaban da ke kula da ayyukan wanzar da zaman lafiya bai yarda da shi ba. Ga dai abin da Mr. Apofi a nan ke cewa.
Tabbas Janar Romeo Dallaire amini ne a gare ni kuma ƙwararren hafsan soja ne. Lokacin da ya aike da rahotonsa, ya yi bayanin cewar wataƙila akwai tarko a cikin wannan tsarin na baiwa fararen hula makamai. Sannan shi baya da halin sanin ainihin abin da ake kitsawa. Lokaci kaɗan bayan wannan bayani nasa ne aka hallaka dakarun ƙasar Belgium 10. Ƙasashe mambobin majalisar ba shirye suke a lokacin su ƙara aikawa da dakaru zuwa Ruwanda ba. A fahimta ta, Majalisar Ɗinkin Duniya hawa biyu ce. Akwai ƙasashen da ke cikin kwamitin tsaro masu kujerun dindindin a majalisar, waɗanda suke naɗa babban magatakarda tare da bashi dakarun da yake buƙata don gudanar da ayyukansa a ƙetare. Akwai kuma majalisar ita kanta, inda magatakarda ne ke shata jadawalin ayyukan da za a gudanar. Game da ƙasar Ruwanda kuwa, akwai matuƙar wahala a canzawa manyan ƙasashe ra'ayi akan buƙatar da ake.